Baba, bari mu tsallaka mu je batun tattaunawa da ake ta magana tsakanin Netanyahu da kuma Donald Trump, wanda tsawon lokaci a iya cewa ba su gana ba. Ana ta rikici tsakanin Isra'ila, Iran, ita ma Amurka ta zo ta shiga, wanda ma za a iya cewa ta ƙwace wa Isra'ila komai. Ya dawo Amurka ne da Iran ake ta fafatawa. To yanzu an ce Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu yana birnin Washington na ƙasar Amurka domin ganawa da Donald Trump a fadarsa White House. Kuma an ce ziyarar tasu suna so, ko tattaunawar tasu ana so ta mai da hankali ne kan abubuwan da ya shafi wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, rikice-rikicen da ake yi da kuma samun tsagaita wuta tsakanin Lebanon da Isra'ila, da ma batun kawo ƙarshen yaƙi ko kuma cimma samun mafita a yaƙin da ake yi tsakanin Iran ɗin da Amurka, da ma hanyoyin kawo tallafi na agajin gaggawa ga waɗanda abin da yaƙi ya shafa. Sannan akwai batun wai sake gina sabuwar Gaza. Duka za su tattauna shi waɗannan guda biyu. Suna magana kamar su suke da haƙƙin mallaka na wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ba.
Wato kasan akwai abun da Bature ke cewa wai the lords of the manors. To waɗannan ƙasashen the lord of the manors ne. Abin da ake nufi, wato ku ne iyaye, ku ne uwa, ku ne masu karɓa. Kasan zaka ji Bahaushe ya ce kayi uwa Kayi makarbiya.
kayi makarbiya.
To da Amerika da Isra'ila yau a faɗin duniya abin da suke kallon kansu kenan. Kuma su suna kallon cewa Trump kwanan nan ya wata magana a majalisar dokokin Amurka a nan Capitol, yake cewa, "As far as I'm concerned, I'm above the law." Tun da aka kafa Amurka, tun daga shekara ta 1789, kaga wannan shekara ita ce shekarar da George Washington ya shiga White House. Tun daga lokacin America ta yi producing ɗin 47 presidents, shi Donald Trump shine na 47. Amma ba a taɓa samun shugaban da ya tsaya a majalisar dokokin America
ya ce ya fi ƙarfin doka.
Sai ce ya fi ƙarfin doka. It has never happened.
Sai wannan shaka tafi.
Sai wannan shaka tafi, mahaukaci da gata na sa masa. Kai kila kai shaka tafi ka samu mahaukaci da gata.
To baba, duk wanda zai ce ya fi ƙarfin doka, ai daga nan za ka sani.
To kuma dokan nan idan ka duba, Ita ta kawo shi ai.
Dokar fa ita ta kawo shi.
Kuma duk duniya ba inda demokradiyya take takama da doka, musamman American democracy, saboda doka da rule of law. In babu doka, babu doka a ƙasa, demokradiyya ba ta zama da To abinda zaka kalla, ba a fito an ba da full details na cikakkun bayanan ganawa da za a tsakanin shi shugaba Donald Trump da Bibi Netanyahu.
Ba zai yi ba.
To sai dai mu da muke bin diplomatic trends na duniya, na yadda abubuwa na alaƙar diplomasiya suke faruwa, abu ne da zaka iya bashi simple prediction, kai hasashe. Na farko dai, in an ce tun daga lokacin da aka fara yaƙi yau kimanin watanni 5, tun 28 ga watan Fabrairu, ba gana eyeball to eyeball ba, ido da ido, tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump ba. To amma kuma akwai lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakanin shugabannin guda biyu, saboda shi Benjamin Netanyahu kallo yake cewa a tsari irin na manufofin Amurka da kuma alakar Amerika da Isra'ila, babu wani abu da Isra'ila za ta biki ƙirjin yi Amerika ta iya taka mata burki. Ba don kuma ba, yakinin da suka yi a nan shine ita kanta siyasar Amurka, mafia sos ɗin waɗanda su ne isassu, wanda su suke juya katafilar demokradiyyar Amurka.
Stiyarin a hannun su.
Sitiyarin a hannun su. Kuma Jewish ne, Jewish lobbies.
Duk su ma Isra'ilawa ne.
Duk su ma Isra'ilawa ne. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga akwai lokacin da Trump ya yi outburst, ya fito dinga babatu. Ka san akwai lokacin da yake cewa Benjamin Netanyahu mahaukaci ne.
Kwarai da gaske, abin da yasa ake ganin kamar sun samu wata baraka, amma koyaushe aikace aikacensu suna tafiya kafaɗa da kafaɗa, inda suke nuna wa duniya babu amine kamar su.
To amma da ke Mutane ne wanda akwai wani George Cobb Hamas, wani marubuci ne wanda ina da kusan wato girmama ra'ayin Cobb Hamas. Ba America ne, amma idan ya zo na analysis, babban ɗan jarida ne, bai taɓa ɗaukar ɓangare a yadda nake fahimtar abin da ake kira ɓangare ba. Ya ce ai duk wannan abubuwan da yake faruwa, Isra'ila ce ta jefa ƙasashe da yawa cikin tasko a wannan yaƙi. Koba Hamas ya ce ba su da justification na yaƙi. Shugaban America Donald Trump ba da dalilin jefa America cikin yaƙi. Ya ce kuma sauran ƙasashe Ƙawaye na Amerika waɗanda da sun mara Amerika baya, yanzu ba sa tare da ita. Ya ce su ma suna da dalili, su ma suna da justification, saboda yaƙi ne wanda ba da justification.
Ba tushe.
Saboda haka su ma ƙiyayyar ƙeraka Donald Trump, shi kuma shi ma yana da tushe. Ƙiyayyar ƙin bashi goyon baya tana da tushe. Na sani duk wannan zaman da za a yi da Netanyahu da Donald Trump, mutukar abin da za a zauna a tattauna bai yiwo shi Benjamin Netanyahu daɗi ba, in ya dawo fadan mulkin sa Tel Aviv ba zai canja akan abin da yake.
Wala Allah ma sai ya yi tofin alatsi ne an watsa a kafafen sada zumunta.
Wala Allah ma sai ya yi tofin alatsi, ai mahaukaci ba warki a faɗi.
Kwarai da gaske. Ka san baba, wannan ziyara ta haifar da cece kuce tun a ƙasar Amurka ma, bare kuma a ce sauran sassa na duniya. Tunda a makon da ya gabata akwai maganganu da magajin garin New York Zohran Mamdani ya yi, wanda shi ne kusan musulmi na farko da ya fara zama magajin gari a wata jiha a ƙasar Amurka. Ya bayyana yaƙin da Isra'ila ta yi da Gaza, irin kisan kiyashin da ta yi wa al'ummar Falasɗinawa, a matsayin laifin yaƙi mara tushe wanda hukumomi ko kuma ake tuhumar ƙasar Isra'ila da shi. A taƙaice, Mamdani cewa ya yi shida yana da iko na doka, idan har Netanyahu zai shigo garinsa Sai ya sa an kama shi saboda tuhume-tuhumen da ake masa.
sai ya sa an kama.
To kuma sai gashi yau ya je America, ya je birnin Washington, shi kuma New York ne. Ya ce idan har zai shiga New York, yana kuma da dama, sai ya sa an kama shi saboda tuhume-tuhumen da ake yi masa.
To ai ya clear ne ya bai bar mutane a cikin duhu ba. Idan har To idan baya da shi fa?
yana da iko. To shine muke so baba ka fasa mana bakin, yana da ikon ko ba shi da shi? Garinsa za a shiga amma ƙasar ba ta shi wace.
A to ai ka san abu ne wanda ya shafi gwamnati. Kuma yanzu idan ka duba a nan, ai ita sarauta ta mayor, ta magajin gari, traditional title ne. Kuma duk inda ka san traditional title a duniya, duk manufofin su iri ɗaya ne. Yanzu misali sai a ce a gari kaman Kano akwai wani shugaba a wata ƙasa a duniya wanda ake ganin yana yin abin da masarautar Kano misali tana kyamar abin da yake aikatawa, a doron abin ya wuce ka'ida, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Ai kaman a ce maka ne gwamnatin Najeriya ta shirya karɓar bakuncin wannan shugaban ya shigo Najeriya a kowane ɓangare na Najeriya, sai a ce masarautar Kano za ta hana shi zuwa Kano ko ta zo. Kaga da ka ba kanka amsa.
Ka san shi ma dama jira ne kai wannan fashin bakin. Washe gari shi Mamdanin sai ya fito ya janye kalamansa. Yake cewa doka ba za ta ba shi damar.
Shi yasa ce da da ina
dai da yana da dama ta
da ni kuma nace in baya da ita ba.
Babu wannan damar. Kwarai da gaske, ya janye kalamansa, ya ce a matsayinsa na magajin gari ba shi da ikon da zai iya sawa a kama Netanyahu.
Saboda shi shugaba ne na gargajiya, kuma mayorship ɗin nan wanda yake dama abu ne wanda yake kaman uba ne na al'umma.
Kwarai da gaske. Kaga yanzu dai ka fasa bakin ya A ce shugaban Najeriya zai yi karɓi bako, kuma masarautar Kano ta ce ba zai ko za ta in ya zo Kano za ta sa
Eh, ƙwarai da gaske. a kama shi a cikin garuruwa manya wanda zai zo
Kaga lissafi ne wanda ba zai haɗu ba.
Ba zai haɗu ba, ba correlation.
Babu.
To saboda haka idan aka riga aka tsaya aka duba, shi dai ɓacin rai ne ya sa mayor Wannan magana.
ya faɗi wannan magana.
Kuma duk duniya a wayi gari laifi na kisan kiyashi, genocide. Yanzu lokacin da muke wannan fashin bakin, in baka manta ba, na ji attention ɗinka ka kalli wani
da Al Jazeera suke haskawa.
News ba. A Palestine da Gaza da muke magana, mata ne suke barin haihuwa 'ya'yan da lokacin su bai ba saboda takaicin abin da ya same su.
Subhanallah.
Saboda trauma suke bari lokaci.
Subhanallah.
Saboda haka in ka tsaya ka duba zaka ga shi dai Netanyahu maganar da ake. Ko da na ji wani comment da yi a kwanakin baya, yake cewa matuƙa ni ne shugaban Isra'ila, Iran ba za ta mallaki makamin ƙare dangi ba. Na farko dai na kalli abin ta siga biyu. Ya nuna wa duniya cewa ɗan lelen ƙasa da ta ɗaure wa Isra'ila gindi take tafkata asarta a duniya, tunda ya ce mutukar yana shugaban Afirka ta kwa shugaban Isra'ila, ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin ƙare dangi ba. To sai na kalli wani abu a 'yan kwanakin da suka gabata, kwana-kwanan nan, wasu daga cikin gaggagaggan gwamnatin Benjamin Netanyahu waɗanda suke bebe da shi a matsayin cabinet members da waɗansu hamshakai da suke Israeli Knesset, wannan majalisar dokokin ta ƙasar.
Suka ce mu ma ba ma goyon bayan tsaye da yaƙin da ake a yanzu. Kuma abin da nake so mu fahimta da masu sauraro, me yasa ba sa goyon bayan tsaye da yaƙin a yanzu? Na yi fashin baki akan wannan abin da yasa zan maimaita yanzu, saboda kila yau wani ya fara jin amsa.
Kwarai da gaske.
Ta yiwu lokacin da muka wancan program din kunnen wani bai kai ya ji dalilin da na faru ba. Ai dalilin da yasa waɗannan gaggagaggan gwamnatin Bibi Netanyahu suke adawar da kada a kawo ƙarshen yaƙin a yanzu, dalilin a nan shine in aka tsaye da yaƙin a yanzu, to Iran ce ta nasara. Ta ina Iran ta nasara? Saboda Iran za ta samu dama ta sake waiwaye a dan tafiya, ta shiga duk wani abu da za ta yi na ƙoƙarin ganin ta inganta dukkan wani ƙere-ƙeren da take. Ambition ɗinta shine ta mallaki makamin ƙare dangi. Kaga koma gida za a yi, a koma drawing board a sake sabon lale.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan zai ƙarfafa burin Iran ta tabbatar da cewa darussan da ta koya a can baya tun lokacin Sarki Shah of Iran, tun lokacin juyin juya halin sa Ayatollah Ali Khamenei, har zuwa lokacin mutuwar Ayatollah Ali Khamenei, har ya zuwa yanzu a wannan gwamnatin ta Mujtaba Khamenei, suke ganin cewa to fa mu an tada mu tsimi, bari mu koma mai sabon lali, muna da jan aiki. Duk hanyar da zamu bi mu riƙe Gabas ta Tsakiya, mu zama sarkin Gabas ta Tsakiya, sai mun yi. Ita kuma tsoron da Isra'ila take in an tsaye da yaƙin, ai abin da yasa ba ta so a tsaye da yaƙin, wai ga baki ɗaya a karkatar da attention ɗin mahukunta ƙasar Iran, su deviate, su sauka daga layin ƙoƙarin su na mallaka makamin ƙare dangi. Ai kaga tunda ba su da breathing space, ba su da wani yanayi da suke samun kwanciyar hankali, ai kaga an raba musu hankali. Amma daga lokacin da aka ce yau an tsaye da yaƙin, to ai kuma wannan zai ba mutanen Iran, hukumomin Iran dama su sake dukufa ka'in da na'in har sai sun ga sun cimma burinsu a dukkan abin da yake da alaƙa da mallakar duk wani makami mai hadari, musamman nuclear weapon.
Ka san baba, da kake wannan fashin bakin, kawai sai kake tuna min da wani rubutu na ra'ayi da tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Amurka Muhammad Jawad Zarif ya shi ma jiya, kamar yadda kai wannan maganar, inda zaka koma shafin Al Jazeera ka karanta rubutunsa, 'yan bambance-bambancen ba su da yawa. Ya ce makasudin tattaunawar tasu, saboda kar a kawo yaƙin da yake wakana ne tsakanin Iran din da Amurka, saboda kar a bar Iran ta cimma manufofinta, ita kuma Isra'ilan ta ci gaba da samun damar ta ina kuma za ta ƙara shigowa ta kawo na ƙasa a wannan tafiyar da Iran.
Kwarai da gaske. To ai kaga shi wannan wanda ka saurare shi a
Muhammad Jawad Zarif, tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Iran Allah sarki.
ne. To ni ban maga interview ba. A shi yasa nake ce maka mahangar diplomasiya ta iri ɗaya ce, sai dai dan bambance mace. Kuma na faɗa, kaga shi misali idan ka tuna a shirin mu na wancan makon da ya wuce, ai na faɗo wannan dalili.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wannan maimaici ne.
Shi kuma jiya ya faɗa.
Jiya ya faɗa.
Ni kuma tun makon da ya wuce na ai dama idan baka san diplomasiyar ba, ba za ka iya gane shenanigans ɗinta ba. Duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da manakisa da kisisinata da kini bibi irin na Amerika ka gano su na.
To akwai batun da yake faruwa, duk da dai a Gabas ta Tsakiyar ne, wani batu ne da Donald Trump ya yi, wanda ya ce za su biya Iran diya barnar yaƙin da suka yi mata, amma kuma da dukiyarta da suka riƙe.
A to amma kuma wannan ba duk yanzu batu na dukiya, ai an yi wannan magana ba da dukiya. Dukiya da aka riƙe da dukiyar da duk wani American puppets, wasu 'yan baranda suka riƙe, ka san an yi wannan magana ba yanzu ba. To ai hukumomin Iran sun magantu, suka ce mutum da kayan shi ba a gaya masa ga Kuma har yanzu suna nan akan bakansu.
Ga yadda za a yi, ƙwarai da gaske.
Dole ne su abin da suke ta baba a kai shi ne a ƙyale su da dukiyarsu, tunda dama dukiyarsu ce, ƙwace aka yi musu. Kuma in ka tsaya ka duba kuɗaɗen nan fa, idan ƙididdiga za a yi, a cikakken forensic analysis na dukiyar da aka karɓa, sai an koma lokacin era ɗin Sarki Shah of Iran, last Shah of Iran, shi Muhammad Shah Reza Pahlavi. Saboda a wannan lokacin ne, saboda irin yadda ya sai da mutuncin Iran, ya sai da wa Amurka da shugabanninta. Kuma abu ne da yake da asali tun shekara ta 1953, lokacin da aka yi wa shugaba Muhammad Musaddiq juyin mulki.
Shekara 73.
Kwarai da gaske. Ka dubi shekaru 73 tun daga 1953, kuma Sarki Sha ya Eh, kai ba da girman sa ba a lokaci.
Tun su baba suna 'yan sama.
Kai ma bari in bi kai da kabi. Ana tsufa ma a lokacin shekaru 73 da suka wuce. To in ka duba.
Za ka ga cewa ka yi tunani a conventional wisdom, a tunani irin na mutum, tun daga shekara ta 1953, ko ajiya ka ɗauka na dukiyarka ka ba wani wanda kake gani yana da ƙarfin arzikin da dukiyarka ba za ta iya halaka ba, ya ce riƙe under your custody, ko ca kai mai yarjejeniyar a juya a kasuwanci, ranar zama na mitin a raba riba. To ai kowanne aka yi tsakanin Iran da Amerika, ai riba da za ta karɓa da
Shekara 70 da.
Ba ƙwarai da gaske. Balantana shi Sarki Sha Muhammad Shah Reza Pahlavi, dukiyar ya ɗauka kacokan ya kawo ta Amerika, aka aje ta wani banki a New York wanda ake kira Chase Manhattan. Ba ma ba American Bank ba ma aka aje, Chase Manhattan Bank aka aje kuɗin. Da aka aje kuɗin, saboda kama karya irin ta Amerika da shugabanni da suka biyo baya a wannan lokacin, dukiyar kanta America take da control na signature ɗin da za a yi akan cikin kuɗi in za a ɗauka a yau mutanen Iran aiki. In Iranian government ta sa hannu a check ɗin, idan Treasury Secretary na America na wannan lokacin counter signature ba, to check ɗin ya zama invalid, kai da kuɗin ka.
bai amince ba,
To in diddigin wancan dogon lokacin za a yi a forensic analysis ɗin a gani, dukiyar Iran ɗin ba ƙaramar dukiya ba ce.
Ka ce yanzu yadda Amurka take fama da matsin tattalin arziki, in aka ce za a fitar da wannan dukiya sai ta shiga wani hali
na A ƙwarai da gaske, ai shekara 73 fadil.
Ai ko shekara 20 ce ba mu ajiye 50 ba.
Kwana 73.
Mu ajiye 50 a ƙasa, shekara 20 aka je aka ce za a fito da waɗannan.
Ai kaga dukiyar da kaga kamar yarjejeniyar nan ne da aka sanya hannu ta shekaru 50 tsakanin hukumomin Saudi Arabia da America, na cewa duk kuɗaɗe na mai da ake cinikayya a yarjejeniyar za a riƙa aje kuɗin ne a bankunan Amurka. In an aje kuɗaɗen a bankunan Amurka, ai sai ka duba interest ɗin da za su yi accruing.
Gaskiya.
Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga ire-iren irin wannan abun ne yasa kake ganin America da West da ƙasashe na yammacin duniya suka dage kai da fata. Ai ba za su so irin su Saudi Arabia kan sai waye ba.
Ba su so ba.
Ko nuclear deal ɗin da aka ce an sanya wa hannu, deal ne na giri, ba abin da na ɗauke shi serious ba ne ba, wanda Donald Trump ya faɗa a makon da ya wuce. In wata rana ko da ba Trump, tunda Trump yana da tenure, akwai wanda zai gaji Trump.
Amma ba tenure akwai mutuwa.
In ma ba tenure akwai mutuwa. Ai daga wannan lokacin in tafiya ta yi tafiya, ba dai sun ce sun yi signing ɗin nuclear deal ba, ita Saudi Arabia ta mallaka, to babu tabbas ranar duk da wani rahotanninsu da suke tattarawa na leƙen asiri wanda CIA ta saba yi duk shekara a kowace ƙasa, musamman inda America take da interest, kuma inda ƙasar inda America ta fahimci ƙasa na da arziki. To daga lokacin da aka ce CIA ta kawo report, ba ma wai ga Trump ba, to whoever, ga duk wanda zai gaji Trump ɗin yana shugaban America, sai an yi assessment na CIA dossiers ɗin cewa wane ne yake shugabanci a Saudi Arabia, sarkin yanka ne, wane ne crown prince, mai jiran gado ne. CIA ta gane cewa yana da over ambition, mutum ne mu buri, in ya mallaki makamin kare dangi, duk wani deals da muka da shi ba zai mutunta deal ɗin ba, saboda ya ga ya riƙe ƙarfin da ba za a iya kalubalantarsa ba. Don haka kar mu ba shi goyon baya. Shi yasa deal ɗin za ta zama daga ƙarshe ba ta da amfani. Shi yasa muke gaya mutane a yanzu. To America kenan ba dai.
To baba, akwai abubuwa da dama da ya kamata mu ƙara tattaunawa a cikin shirin, sai dai kuma na ga lokacin namu ya gangaro.
Muna da gobe.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Yanzu za mu je sashin talla. Idan mun je sashin talla mun dawo kuma sai a ɗan yi ɗauraya.
Sai mu yi
sai kuma mu sallama da masu sauraro.
Ta ko ba komai yanzu a wani sa'a ɗaya guda cir.
Kwarai da gaske.
Ai an yi wa mutane susa inda yake musu kai.
Kwarai da gaske baba.
Ba wai tsawon dogon lokaci da ake ɗauka ana analysis shine ba, a'a.
Tasirin magana.
Tasirin magana da ake magana, abin da ya kamata mu fahimta kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske baba da kuma masu sauraro.